Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Saifuddin wanda Jamila Umar Janaf ta wallafa. Su iya kuwa ba su tafi ba domin sun yi rantsuwa sai an yi ta ta ƙare. Duk suna zaune, su Lala suka gama haɗa breakfast, Sadiya ta kawo musu, Gwaggo Atika ta yi mata tsawa ta ce ta kwashe su, hakanan ta kwashe jikinta a sanyaye. Ummi kuwa tana ciki ta yi wanka, Mama Zuwaira ta lallaɓa ta ta sha tea ta bata paracetamol. Maganinta na hawan jini kuwa sai zuwa dare dama za ta sha. Banza da su iya suka yi, Mama Zuwaira ko ƙara leƙo su bata yi ba. Ita ma ta gaji kan damuwar 'yar uwar tata. Ita ma ta amince yau ko su ko dangin Saifuddin. Hatta su Lala sun yi wanka, ita ma Adda Sadiya ta yi wanka ita da 'yarta Nihat. Ya sanar mata a gidan gwamnati su Saifuddin suka shiga mitin ɗin, amma zai jira ya gani idan sun fito ko shi Saifin ya halarci taron. Da haka suka rabu tana jiran kiransa, ita kuma Mama Zuwaira jiran zuwan yayan nasu take yi, wanda ya zame musu tamkar uba da uwa. Yaya Sunusi kenan. Domin a yi wacce za a yi tunda su ba san mutunci ba. Misalin ƙarfe 2 yayi Sunusi ya iso shi da ɗansa Ismail da Inna Iyami da ta kasance kamar uwa a wajensu, saboda da wanda ya haifi mahaifinsu da ita ubansu ɗaya, shi yasa bayan dawar su gaya da zama kawu Sunusi ya ɗauko ta suna zaune tare, duk da 'yan uwan sun ƙare sai waɗanda ba a rasa ba. Su iya suna nan ba su tashi daga inda suke ba har gara ma Baffa Hashimu sun je sun yi sallah sun dawo kafin isowar su yaya Sunusin. Ko da suka iso su Ummi suna cikin bedroom ba su sake leƙowa ba sai da suka ji tashin muryar yayan nasu. Sannan suka fito tun da ya iso. A gaban iya suka same shi ya baza babbar riga kansa a ƙasa cikin ladabi da alhini. Bayan sun gama hannu da su Baffa Hashimu ya kalli iya cikin dattakonsa ya ce, "Iya, ashe abin da kuma ya faru kenan. Da safen nan Zuwaira ta kira ni take faɗa min abin da kuka waye gari da shi. Ban ji daɗi ba matuƙa, hankali na ya tashi. Har na ma fita na koma gida. Ismail makaranta ya so ya koma yau, ni ne na hana shi saboda ya tuƙa ni zuwa Lere. Inna iya muna jin abin da ya faru ta ce za ta biyo mu mu zo mu ji abin da ke faruwa." Ya faɗa cikin bayyana jimaminsa. Inna iya muna zaune a saman kujera tana gyara lallabanta ta ce, "Abu kan bai yi daɗi ba Sunusi, yaron nan bai kyauta ba, amma ni na fara tunanin ba za a tashi tsaye ba kuwa. Irin wannan al'amarin fa sai ku ga da sa hannun jinna a ciki." Iya da ta gama jin su ta taɓe baki kafin ta ce, "Babu wani jinna hajiya, ba kowa ke saka shi ya mana rashin ɗa'a ba sai uwarsa Zaliha. Sunusi, ina ganin girman ka matuƙa, domin tun shekarun baya saboda ladabinka da tausasawarka yasa da Salahuddin ya kawo min Zaliha a matsayin matarsa na yi haƙuri na karɓe ta. To yanzu ma saboda kai ne na ce zan jira na saurare ka, amma wallahi da na rantse ko ni ko Zaliha a cikin gidan nan, ita da ƙanwarta ga ta nan Zuwaira, sai abin da na manta na ci mana zarafi." Iya ta ƙara faɗa tana share hawaye da haɓar zaninta. Ya Sunusi ya rankwafa yana faɗin, "Asha, abu bai yi daɗi ba, don Allah ki yi haƙuri, ina mai baki haƙuri akan wannan al'amari." Iya bata yi magana ba, Baffa Hashimu ne ya ce, "Ni fa duk ba ma wannan ba, Saifuddin nake son gani yanzu nan a gabana, kila sai na huce daga takaicin da ya kunsa min." Ya Sunusi ya kalle shi cikin wani irin yanayi. Lamarin bai masa daɗi ba, ya juya yana kallon Ummi da Mama Zuwaira da ke gefen Inna Iyami. Su Sadiya suna ciki ba su fito ba. Ismail ne ya shiga ya ɗauke musu hankali da hira domin gaye ne sannan ɗan fafa ne kuma ɗan jami'a ne da ke karatu a jami'ar Bayero da ke Kano. Gaishe shi suka fara yi, ya amsa cikin wani yanayin ɓacin rai kafin ya ce, "Zuwaira, me nake jin kin aikata ne haka?" Ta ɗago kanta da niyyar magana ya dakatar da ita da hannu cikin ɓacin rai ya ce, "Juya ki bata haƙuri, ko babu komai ki daraja girmanta, sannan ki mutunta zuri'ar da ke tsakaninta da 'yar uwarki. Na sha yi miki faɗa ba na son haka Zuwaira." Ranta bai so ba ta juya kanta na ƙasa ta ce ma iya, "Ki yi haƙuri." Daga nan ta juya kanta takaici na cinta, ina laifinta a wannan maganar? Ba domin yayi Sunusi kamar uba suka ɗauke shi ba, bata ga mai sa ta ba wannan tsohuwar haƙuri ba. Ummi kuma kanta na ƙasa tana sharar ƙwalla. Inna iya mata ce, "Ai haƙuri duka za a yi. Abin da haƙurin nan bai bamu ba to farashin sa ba zai bamu shi ba." Iya ta jinjina kai tana faɗin, "Haka ne, tunda kuka saka baki na ji zuciyata ta yi sanyi, yanzu sai mu je ga mafita domin ba zan ɗauki wannan iskancin a wajen Saifu ba." Wato yayi na farko ya ji daɗi shine yanzu ya ƙara daga kai masa matar jiya jiya har ya sako ta. Ga ta can ita da uwarta da danginta suna ta faman koke-koke, wa zai ce su bari? Ai abun kukan ne ya same su dole su koka. Ya Sunusi ya gyara zama yana faɗin, "Sosai iya, gaskiya Saifuddin bai kyauta ba, ya kuma shammace mu domin jiyan nan muna tare da shi bai nuna komai ba.
Har nasiha na yi masa fa, ya nuna ya ɗauka, ban taɓa zaton zai aikata irin haka ba. Mama Zuwaira ta karkace kai tana faɗin, to ita kanta yayi Zalihan fa. Jiya kamar za ta ari baki wajen yi wa Saifu faɗa, kuma ya nuna mata yaji. Sai dai ka san ita uwa ko yaya ɗanta yayi abin tar sai a ce laifinta ne. Kallon da yayi Sunusi ya bita da shi ne yasa ta kasa ƙarasa maganar ta. Gwaggo Atika ta ce, in dai za ta shiga maganar da ba nata ba, ni ma kuwa ashe zan iya shiga. Inna Iyami ta kalli Mama Zuwaira tana faɗin, kul Zuwaira, kada na ƙara jin bakinki a nan wajen. Dole ta koma ta yi shiru tana maida ma Atika martanin hararta. Ya Sunusi ya kalli Baffa Hashim yana faɗin, kun samu wayar shi Saifuddin ɗin? Baffa Hashim ya ce, ina fa? Tun safe muke kira wayarsa a kashe. Ya Sunusi ya ce, ni ma na kira shi bayan mun yi magana da Zuwaira amma a kashe. Ke Zaliha, jiya kafin ya bar wajenki me ya faɗa miki? Ummi kanta na ƙasa tana share ƙwalla ta ce, wallahi Allah ɗaya yayi Sunusi, bai faɗa min komai ba, kuma bai nuna min wani abu ba. Mun rabu akan sai da safe cike da fatan alkhairi na uwa da abin da ta haifa, amma wallahi ban san komai ba yaya. Sai kuka wiwi, yayi Sunusi ya jinjina kai yana faɗin, ya isa Zaliha, ya isa haka kinji. Sai ta sassauta kukan nata. Baffa Hashim ya kalla kafin ya ce, ya rubuta takarda ne shi Saifin? Ba musu Baffa Hashim ya saka hannu a aljihu ya ɗauko wata far takarda ya mika wa yayi Sunusi, shi kuma ya karɓa ya buɗe ya karanta. Ai duk wanda ya san Shamsuddin da wannan handwriting ɗin ya san shi, sannan har da ƙarin shaidar saka hannunsa. Yana gama karanta takardar ya ce, bai kyauta ba sam sam, sai dai na ji daɗin da ba saki uku ba ne, ɗaya ne, akwai yiwuwar za mu iya samun gyara. Baffa Hashim ya ce, ta ina? Yayi Sunusi ya ce, haƙuri za mu tare mu yi yanzu saboda ba mu da ta cewa tunda Saifuddin babu shi a nan wajen. Ni kaina na yi ta neman sa ban same shi ba. Kenan duk abin da za mu yanke ko mu tattauna bai da amfani yanzu. Dole sai idan yana nan wajen. Baffa Hayatu ne yayi magana a yanzu yana faɗin, ai na ji ita Sadiyan tana faɗin mijinta ya je can gidan gwamnati. Ya samu suna taro da gwamna kuma yana da yaƙinin shi Saifuddin ɗin zai je taron, a kira shi a ji mana idan sun haɗu. Ya Sunusi ya ce, to shikenan ai ban sani ba ne, ke Zuwaira haka aka yi? Kai ta ɗaga mai da sauri ya ce, kira min Sadiyar. Babu musu ta miƙe ta shiga ciki. Mintuna kaɗan sai ga ta ita da Sadiya ta zube a gaban ya Sunusi tana faɗin, sanda zuwa kawu, ya hanya? Ya amsa mata cikin sakewa. Ta juya tana gaida Inna Iyami, ita ma ta amsa kafin ya Sunusi ya ce, kin yi magana da mai gidanki akan Saifuddin ko? Ta ɗaga kanta cikin ladabi. Ya Sunusi ya ce, to kun sake magana da shi ne ko sun haɗu? Sadiya ta ce, mun raba akan zai kira ni idan ya samu ganinsa, amma har yanzu bai kira ni ba. Ya Sunusi bai yi magana ba, ya karkace ya fiddo wayarsa ya miƙa wa Sadiya da faɗin, zaki ga Mujahid, kira min shi. Babu musu ta karɓa, bata tsaya ma neman suna ba, ta rattaba lambarsa saboda ai yana kanta. Sai ga ta ta fito ta kira masa shi, kiran har ya katse bai ɗauka ba. Sadiya ta kalle shi tana faɗin, kawo bai faɗauki kiran ba. Ya Sunusi ya ce, baya ɗaukan kira na, sai dai na san zai kira daga baya. Ko gama rufe baki bai yi ba wayarsa ta fara ƙara. Da sauri Sadiya ta ce, shine kawo. Kai ya jinjina mata kafin ya ce, daga kiran ki saka amsa kowa. Haka kuwa ta yi, da ta ɗaga ta sanya ta a cikin speaker ta miƙa wa kawu, ya amsa lokaci ɗaya yana amsa sallamar Mujahid ɗin. Bayan gaisuwa da tambayar aiki kawu ya ce, Mujahid, gani na dawo Lere saboda matsalar ɗan uwanka, ko kun haɗu da shi? Mujahid daga can ɓangaren cikin ofis ɗinsa ya ce, a'a ba mu haɗu ba kawu, ko da na koma gidan gwamnati jami'an tsaro sun tabbatar min da an gama mitin ɗin, sannan ban da tabbacin ko Saifuddin ya zo, sannan na je har ofis ɗinsa sakatarensa ya tabbatar min da yau bai shigo ofis ba kwata-kwata. Ya Sunusi ya jinjina kai kafin ya ce, shikenan Mujahid, ku ƙyale shi duk inda yake yana lafiya, sannan zai dawo kamar yadda ya tafi da kafarsa. Daga haka suka yi sallama. Ya Sunusi ya kalli su iya cikin wani irin yanayi kafin ya ce, kuna dai ji na yi waya da ɗan uwansa Mujahid, maganar gaskiya Saifuddin ya san yayi laifi, na san ba zai yarda mu same shi ba, sai dai ina kyautata zaton zai tako nan da kafarsa kamar yadda ya tafi. Don Allah ku yi haƙuri, wallahi duk ba laifin mu ba ne hakan ta faru, sai dai hali irin na yaran wannan zamani da ba sa gudun magana akan iyayensu. Amma na san halin Zaliha, san ba za ta saka Saifuddin ya aikata hakan ba, ba kuma domin ina kare ta ba. Shiru falon ya ɗauka domin ya Sunusi Allah ya bashi baiwar iya sarrafa kalami ko a gaban dubban jama'a ne. Duk yadda suka kai ga taurin kai, kalamansa na sarrafa su, kuma an ce shi ma gada yayi a wajen mahaifinsu, haka yake wajen iya sarrafa harshe. Uwa uba kuma Ummi ta riɗe tana kallon wannan halin wajen Saifuddin, ko yaya ya kai ga ɓata maka rai da kun haɗu ya fara yi maka ladabinsa da kalamansa sai ka ji ya yi maka kwarjini. To hakan ce ta faru da su iya. Tuni kalaman yayi Sunusi ya sanyaya musu jiki matuƙa, har iya ta ji ta sauka daga fushinta. Cikin sakkowa ta ce, shikenan Sunusi, na ji batunka kuma na amince, sai dai abu ɗaya nake so.
Wannan auren Saifuddin ko ya ƙi ko ya so bai isa ya tada shi ba, ko wa'adinsa ya wuce sai an ƙara mai da shi, ko shekara nawa zai yi bai dawo ba, wata rana zai zo, kuma duk inda ya je ya dawo dangin uwa ba su ishe shi ba. Dolensa nemo ba shi da yadda zai yi. Hashimu, ku tashi mu tafi. Daga haka ta miƙe, ya Sunu suna ta yi mata godiya. Ummi ta ɗago kanta da idanuwanta da suka kumbura ta ce, iya, za mu biya ya Sunusu zuwa Gaya, daga can za mu koma Abuja. Ya Sunusu ya ce, ai za ku shiga ku yi sallama Zaliha kafin mu miƙi hanya. Iya ta jinjina kai kafin ta ce, Allah ya tsare hanya. Daga haka ta yi gaba, Atika ta bi bayanta. Su Baffa Hashimu kuma sai da suka tsaya suka yi musabaha da ya Sunusi kafin suka fice. Suna fita Mama Zuwaira ta yi tsaki kafin ta ce, aikin banza aikin wofi. Ai ni ban so suka haƙura ba sai na ga yanda za su yi. Inna iya mace ta ce, ke Zuwaira, wai yaushe zaki girma ne? Ya Sunusi ya ce, ki ƙyale ta inna, sai na ƙara ɗaura mata aure tukunna sannan za ta yi hankali. Jin haka ya sa Mama Zuwaira ta shiga taitayinta, domin tun bayan rasuwar mahaifinsu Mujahid ta ƙi yin aure. Duk da ya Sunusi ya so ta yi auren, tunda har wani abokinsa a nan Gaya ya so ta, amma ta ƙi amincewa. Da farko a Kano take zaune gidan mijinta tunda ɗan Kano ne. Daga baya ya Sunusi bai yarda ba, dole ta dawo gabansa take zaune a gidansa da ke Gaya. Gidansu na Kano kuma daman gadon Mujahid ne da Saudat. Ya Sunusi Ummi ya shiga yi wa faɗa da nasiha yana faɗin, ke komai na kuka ne Zaliha? Kin san wannan kukan dafi ne ga Saifuddin, an san da bacin rai, amma sai ki daure wa ranki, kada ki ƙara yayyafa wa abin fetur mana, ki yi haƙuri komai zai wuce. Kan Ummi na ƙas ta ce, yaya, tozarci ne bana so. Shi kuma yaron nan shi ke ƙoƙarin kawo min shi ko yaushe. Ya Sunusi ya ce, bai ma kamata ki damu ba, shi da dangin ubansa ne, ai ina ruwanki a ciki? Sanda aka yi na yarinyar nan ta farko da suka aura masa, tunda ya zo ya yi magana da su kin ƙara jin tashin zancen, kin so ma ki ɓata hawayenki ne ai, inda sabo ya ci a ce kin saba da irin waɗannan Zaliha, jiya ai ba yau bace. Dole Ummi ta haɗiye damuwarta tunda ya Sunusi ya ce mata in bakinta ya kama Saifuddin ita ke da asara ba dangin su iya ba. Jin haka yasa ta fara istighfari a ranta, ta furta ta yafe wa yaro duniya da lahira. Basu zauna ba da yake duk sun yi sallar su. Sulala suka fito falo suka gaida kawu, ya amsa yana tambayar su makaranta, suka amsa mai da lafiya kalau. Ismail da ya gani a cikin su ne ya kalla kafin ya ce, kai fa baka girma, su Saudat din ne kawayen naka kuma yanzu? Ismail din yayi dariya kafin ya ce, haba abba, ai ana together. Gaba ɗaya suka saka dariya, sanin halinsa mai barkwanci ne, sa'an Adda Sadiya ne shi yasa suke kwamawa. Cikin lokaci kaɗan suka gama haɗa kayansu suka shirya kayan abincin da suka zo da shi. Ummu ta ce a miƙa babban gidan su Saifuddin. Mama Zuwaira ta ce a saka a mota su tafi da shi Gaya. Da dai a miƙa wasu iya, dole Ummi ta ƙyale ta suka ɗora komai a mota. Dama Ummi ta zo da direbanta daga Abuja, ita da Sulala, ita kuma Adda Sadiya tare da mijinta suka zo da Saudat da ta je yi musu hoto. Shine ya bar sa a nan ya koma Kaduna saboda aikinsa, sai ta yanke shawarar bin motar kawo kawai tunda Mama Zuwaira ta su Ummi za ta shiga. Sun shiga ainihin babban gidan su Saifuddin ɗin, inda nan ne iya ke zaune har da su Baffa Hashimu da basu fita a gidan ba har lokacin. Dangin mahaifiyar Majida suna faman koke-koke da su Ummi suka shiga suna ta sallama suka yi banza da su. Majida kuma sai da aka zo aka saka mata drip aka yi mata allura saboda tana ta faman uban kuka kamar wata mahaukaciya. Dama Ummi ce da su Sadiya suka shiga, Mama Zuwaira mota ta shige ta ki fitowa domin bata yi niyyar shiga ba, kada ma ta je ranta ya ɓaci wani abin ya faru. Har sashen iya suka shiga suka yi mata sallama, ta amsa kada ranka da han. Suka gu Atika kuma suna ta habaici. Ummi dai bata tanka musu ba har suka fito, nan suka haɗu da Amira, yarinyar ɗiyan ƙanin iya ne da aka aura ma yaro da farko, ya sake ta har ta sake yin wani auren ta haihu. Da fara'a suka gaisa da Ummi suna magana da Sadiya da ke ƙawarta ce, in ta zo Lere suna haɗuwa tunda ita ma Amiran kusan a wajen iyan ta tashi a nan Lere. Da ƙafa suka je tunda ai gidan babu nisa, tako ne kaɗan. Suna fitowa suka shiga motocinsu bayan sun kulle gidansu da yake mallakinsu, ita da 'ya'yanta yaro da Sadiya. Karfe 3 da wani abu suka ɗauki hanyar Gaya. Motocin nasu biyu, ta su Ummi ce a gaba sai ta kawo a baya wanda Ismaila ke tukawa. Suna tafe yana faman danna waya sai da kawu ya ƙwace sannan aka samu lafiya. Sadiya na ta yi masa dariya. Haka ya shaƙa fam kamar zai fashe saboda kawu ne ya sa ba su yi gudu sosai ba, sai wajen ƙarfe 5 sannan suka shigo Gaya. Motocinsu suka yada zango a harabar gidan ya Sunusi. Ginin da ne amma ya ji kwaskwarimar zamani. Yaran suna jin dirin mota suka fito suna murnar ga Mama Zuwaira ga Ummi ga Sulala da yake yana da yara ƙanana. Umma ƙarama da ke amarya ita ce kusan haihuwar ƙarshe-ƙarshe.
Kafin su isa cikin gidan kayansu sun isa, suna shiga matan ya Sunusi guda biyu, Umma Karama da Umma Babba, suka tarbe su cikin fara'a. Da yake ita Umma Babba jiya da ya Sunusi zai je ɗaurin auren tare suka je suka dawo, Umma Karama ce bata samu zuwa ba saboda gida da kuma yara. Sulala kuma sun haɗe da su Suwaiba 'ya'yan kawu har sun je ɗakin su. Ummi kuma suka baje a falo ana gaisawa da yi wa juna jajen abin da ya faru. Kawu Sunusi ɓangaren sa kawai ya wuce, ya yi wanka ya huta. Ismail kuwa sai faman roƙon Mama Zuwaira da Inna Iyami yake yi. Akan su saka baki kawu ya bashi wayarsa, Ummi na yi masa dariya. Daga nan Ummi ɗakin Mama Zuwaira ta sauka. Ta yi wanka ta yi sallah sannan suka ci abinci. Sadiya kuma daman a ɗakin Umma Ƙarama take sauka, yaran kuma suna tare da Suwaiba. Har dare gidan cike yake da farin ciki kamar babu abin da ya faru. Da yake 'ya'yan kawu mata sun fi mazan su yawa, mazan su su uku ne, Datti ne babba sai Mudassar shi yana cikin Kano a can yake aiki da hukumar ƙidaya ta ƙasa reshen jihar Kano, yana can da matarsa. Datti dai da yake babba bai yi aure ba har yanzu, yana Azare yana aikin ɗan sanda a Bauchi. Da yake yaye Sunusi sana'ar fataucin dabbobi yake yi daga arewa zuwa kudu. Ko da yaya suka girma bai daina kasuwanci ba, tun zuwan gaya Allah ya haɗa shi da marigayi Bello wanda ake masa laƙabi da Mai Rago, shi ma sana'ar gidansu ce fataucin dabbobi, ba zai taɓa mantawa da shi ba domin shi ne silar arzikinsa. Ya rasu ne tun shekaru 10 da suka gabata, sai dai iyalansa suna Zaria. Da yake kafin rasuwarsa ya bar Gaya ya koma Zaria saboda fataucinsa ya fi ƙarfi a can, sai dai suna zumunci da iyalan nasa, yana aika musu da alkhairi, sannan idan wani abu ya tashi yana zuwa shi da matansa. Su ma idan wani abu ya tashi na murna ko jaje, Innar Habibu da shi kansa Habibin suna zuwa. A ɓangaren Saifuddin kuwa ya san tabbas Mujahid zai neme shi, bai yarda ya je ofis ko gidansa ba. Daga gidan gwamnati restaurant ya je ya ci abinci, sannan ya je ya kama ɗaki a ɗaya daga cikin manyan hotels ɗin da ke Kaduna ya kwanciyarsa. Dama wayoyinsa suna kashe ne, shi yasa hankalinsa kwance domin bai shirya amsa wa kowa tambaya ba a yanzu. Washe gari ya kunna ƙaramar wayarsa, sun yi magana da sakatarensa Michael, ya tabbatar masa da cewa Mujahid ya zo neman sa har sau biyu bai shigo ofis ba. Saifuddin ya san hakan za ta faru, shi ba ma ya ƙaunar sa fara haɗuwa da Mujahid bai je Lere da Abuja ya wanke kansa ba, ya san halin Mujahid ba zai taɓa yi masa uzuri ba. Shi kuma ba shi da lokacin rattaba masa bayanin da zai gane. Tunda ya kama ɗaki a hotel ɗin sai da ya kwana 3 bai fito ba, komai yake buƙata a nan yake yi, waya kuma tab ɗinsa kaɗai yake kunnawa ya yi karatu, ya ga saƙonni domin suna online class, yawancin karatun nasa ma ta online ne. Sannan a rana ta uku ne ya samu wayar Pamsec akan yana son ganin sa. Dalilin fitar kenan. Da yamma ya je can ministry suka haɗu suka tattauna, har ya ja shi gidansa suka yi dina. A wajen ma sai yi masa tsiyar yaƙi yin aure yake yi. Shi dai baya magana, sai yake godiyar Allah ya rufa masa asiri. Duka aurensa da aka yi har ya saki bai taba gayyatar kowa ba, sannan har yanzu maganar bata fasu ba. A ranar hotel ɗin ya koma ya sake kwana, sai da safe ne ya baro nan ya koma gidansa da ke unguwar Sarki. Ya san Mujahid ya ƙyale shi ne ba zai ƙara neman sa ba, sannan ya sa layin Ummi a track domin ya ga ko tana ina. Sai ya ga ta koma Abuja tun jiya da rana, sai hankalinsa ya kwanta, ya san yanzu matsalar kaɗan ne, Lere zai fara zuwa ya warware ta a can. Kafin Abuja, ɓangaren kawo mai sauƙi ne bai da zafafawa akan wasu al'amuran. Daga baya sai ya ji da Mujahid da addarsa domin ya san sun yi bala'in ɗaukar zafi da shi. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood